Wata 'yar gajeriyar nasiha ce. Wasu mutane sun zo sun sami Ibrahim bin Adhama, suka ce, "Gafarta malam, muna ta roƙon Allah, amma kuma baya amsa mana, me ya faru?" Sai ya ce, "Wato zukatanku ne sun bushe saboda abubuwa guda 10." Na ɗaya ya ce, kun san Allah, amma in ya ba ku umarni ba kwa ɗauka. Na biyu, kun karanta Alƙur'ani, amma in ya ce a yi ko a bari kuna saɓawa. Na uku, kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kuma ba kwa bin sunnarsa. Na huɗu, kun san shaiɗan maƙiyinku ne, amma kuma kuna biye masa. Na biyar, kun yadda da kun yi imani da akwai aljanna, amma ba kwa yin aiki da zai kai ku aljanna. Na shida, kun yadda akwai wuta, amma ko ba kwa yin aikin da zai tsare ku daga wuta. Na bakwai, kun yadda akwai mutuwa, amma ba kwa yin shiri domin mutuwa ɗin nan. Na takwas, kun yadda Allah ya yi muku ni'ima, amma ba kwa gode wa Allah akan waɗannan ni'imomin. Na tara, kun shagala da faɗan laifuffukan mutane, ba ku shagala da naku laifin ba. Na 10, kun kasance kullum kuna binne matattu, amma ko ba kwa ɗaukan izini, ba kwa ɗaukan la'akari. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya sa mu gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a masu ganinmu da sauraronmu daga nan birnin London, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.